السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar inda Dr. Abdullahi Lamido ya gabatar da mu baki ɗaya, za mu shiga maudu'in kai tsaye. Wanda zai fara mana lacca shine Dr. Shehu Muhammad Makarfi. Ya taɓa yin kwamishina na ilimi a jihar Kaduna. To, kun ga wannan shi ya fi dacewa dama ya magana da akan maganar ilimi. Kuma kamar inda shi Dr. Abdullahi, kullum na ce mar amir ɗina, saboda shi kuma ya mana amir na MSS na ƙasa ga baki ɗaya, Muslim Student Society na Nigeria ga baki ɗaya. Shi kuma Dr. Shehu Muhammad Makarfi, ban taɓa gaya mar ba sai yau, watakila zai ji daga bakina. Akwai lokacin da nake aiki a banki a Kaduna, suka haɗa wata ƙungiya, ni na ma manta da sunan ƙungiyar, suke kai mu rihila daji, je can daji rihila. To, tun muna 'yan yara haka dai suke ta leading namu. Allah saka da alheri, Waf Road Mosque. To Allah saka musu da alheri. Kuma muna na yanzu dai muna ta bin su, mun ƙi mu sake su. Idan kana so ilimin ka ya maka watan amfani duniya da lahira, to kaka saki malamanka. Ko yaushe kai ta bin su. Wannan bin da za ka musu biyayya, sai ga kai kuma Allah yana ta ɗaukaka ka. Kullum na ga mutane, in na yi lecture aka zo ana cewa ta ba ku ji ma malami na ba, Professor Salisu Shehu, inda kun ji shi za ku gani ba komai ba ne. To haka duk lokacin da ka ƙasƙantar da kanka, ka bi malamanka, sai kuma Allah yana ta ɗaga ka. To abinda ɗalibai suke ɗan mantawa kenan. Muna fata wayannan malamai namu Allah saka musu da alheri. Yanzu zan ba malam bututun magana don ya ƙara mana ilimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Manyan malamai na da ke wannan ɓangare, alhamdulillahi, idan kana cikin yayyanka da ƙannanka da malamanka, sai ka ji bari ka bunjima yadda kake so. In ma ka kwafsa ta, dole ma su taro ka. Nan ga Sheikh Malam Baban Gwale a gefen nan, nan ga Professor Karwai, ga suna a jere. Sai suka sa ɗan ɗalibin su fara yi tukunna, mu ji kamun ludayanka, inda kai kuskure a gyara maka. Allah ya saka mu da alheri. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce zan yi magana akan harkar ilimi, kuma wato wani irin kamun kaza kuku da aka yi mun shine kawai umarni aka bani, kawai ka zo ka yi magana akan wannan. To yan uwa musulmi, harkar ilimi, musamman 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 arewacin Najeriya, musamman kuma tsakankanin musulmi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zai ce don me? Very simple. Tarbiyyar da muka koya da musulunci ya koyar da mu ta yi gabas, mu kuma mun yi yamma. Kuma mun ce duk inda suka wanda suka yi gabas ɗin nan, mu ma ne muke so mu je. Me nake so in faɗa? Tarbiyyar da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka aiko shi da addinin musulunci, tarbiyyar farko shine ta yi karatu. Ko ba haka ba ne? Ya yi karatu. Ya ce ni ban iya karatu ba, aka ce ka yi karatu. Ashe wannan ya nuna maka wato cewan duk abin da za ka yi a rayuwarka, karatun nan shine babba, shine muhimmi. Ba na zaton don na taɓa yin kwamishinan ilimi yasa ake so in yi wannan maganar. A ƙila.
Saboda wasu dalilai ne waɗanda mun saba magana akan harkar ilimi, muke ganin cewa babu abin da zai ceci al'umma in ba ilimin ba. Abin da ya kama halin da muke ciki, yan uwanmu na kashe mu a daji, su kama mu su ɗaure mu, biya kuɗin fansa sake mu, jahilci ne. Abin da ya sa muke cin wannan halin talauci da kaza da kaza, rashin ilimi da jahilci ne. Abin da ya sa muke zama cikin yan bi'ara koma baya bayan mun fi kowa yawa, mu ne musulmi masu yawa, rashin ilimi ne. Duk wani abin da za ka duba a cikin rayuwarmu kaga mai jefa mu a ciki, sai ya ga rashin ilimi ne. Karka ce mun ai ko mun yi karatu, mun yi ilimi, ga mun jami'o'i. Ni ban ɗauki wannan ilimi ba, na ɗauki shi wayar da kai ne. Ana dai wayar da kan mutane a jami'o'i da makarantu na colleges of education da makarantu na polytechnic da kaza kaza, duk wayar da kai ake yi, ba dai ilimi ba. Inda ake ilimin kila ana yi, maybe za mu zo kan wannan. Bari mu faro da damar da muke da ita a ƙasa baki ɗaya na tanaje-tanajen da ƙasa tema ɓangaren ilimi. Akwai wani document, wani kundi da ake ce ma National Policy on Education. National Policy on Education, wato kundi ne na ƙasa wanda ya tattara dukkan tsare-tsaren gwamnati akan wato harkar ilimi. Ya faɗi waɗansu manya-manyan ƙudurori guda biyar wanda nake so in ambata su. Waɗannan ƙudurorin guda biyar, menene ƙudurin, menene burin da ake so a cimma idan yaro ya tafi makaranta, nursery, primary, secondary, jami'a? Shine na farko, a samu abin da Bature ke ce ma a free and democratic society, wato al'umma da za ta zauna cikin 'yanci da kuma walwala irin na wato 'yancin kai. Jagoranci ya zamanto bisa son rai ake muku, ba bisa tilas ba. A free and democratic society shine na farko. Na biyu aka ce a just and egalitarian society, wato ƙasa ko al'umma wanda adalci yake gudanar da su. Duk inda ka je ba ka tsoron cewa za a zalunce ka. Duk inda ka je za ka ji na matsayin ɗa, kana da hurriya, kana da 'yanci na ko ka zauna a gurin nan ko kuma ka yi abin da kake so ka yi na kasuwanci a wurin nan. Na uku, a united, strong and self-reliant nation, ƙasa wadda take da haɗin kai, dunkulalliya guda ɗaya, kuma wadda take ta dogara da kanta. Ina fatan kuna ƙirga. Na uku kenan fa, ƙasa wadda take dunkulalliya kuma ta dogara da kanta. Me na farkon da na faɗa don ka manta abin? Ƙasa da take cewa free and democratic society. Na biyu, just and egalitarian society. Na uku, a united and strong and self-reliant nation, ƙasa wadda take da ƙarfi, take a dunkule, ba a warwatsa ba, kuma sannan ta dogara da kanta. Ana fahimta ta? Na huɗu, a great and a dynamic economy, wato ƙasa wadda take ta bunƙasa kuma wanda tattalin arzikinta ke ci gaba, tattalin arzikinta na ci gaba. Sannan na biyar shine a land of bright and full opportunity for all citizens, ƙasa wadda take da ta ba da damammaki wanda ɗan ƙasa zai ci gaba, zai bunƙasa kansa, kuma zai mai da kansa mutum. Wannan shine makasudin ilimi da ake ba mu a ƙasar nan. Bari in koma in tishin su gwargwadon abin da nake iya fahimta. Kun gani, malamai sun karantar da mu, a matsayinka na ɗan adam musulmi, ana so ne ka bauta ma Allah, kar ka bauta ma kowa sai shi Allah ɗin, sai kuma yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiko, aka aiko shi da saƙon ya isa zuwa gare ka. Ka bauta ma Allah kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a bauta masa, sannan ka samu yancin bautan na a ko'ina, kuma kar ka yi wani abu ba da izinin Allah Tabaraka ta'ala ba, ba kuma da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ba za ka iya samun wannan ba sai ka ilimi. Yan uwa musulmi, idan waɗannan su ne manufofinmu, muna son a samu ƙasa wadda take da ‘yanci, ƙasa da kowa ke da sana'a, ƙasa da kowa ke da ‘yanci kuma akwai adalci, ƙasa da kuma take da tattalin arziki da ke ci gaba, ƙasa da ke dunkulalliya, shine makasudin ilimin da ƙasa ta ce a ba mu. Ina so in tambaye ku don Allah, haka muke yanzu? Akwai wannan ‘yancin?
Akwai wannan tattalin ƙarfin tattalin arziki? Shin akwai dogaro da kai? Ashe kenan idan haka ne ba mu ansa tambayoyin yadda za mu ce eh akwai, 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 akwai matsala kenan. Akwai matsala? To me matsalar? Menene matsalar? Bari in koma in duba kundin da kuma irin abin da masana suka tattara suka ce su ne matsalolin da ya sa muka kasa cimma burin waɗancan abubuwan da wato aka faɗa. Domin duk abin da aka ce akwai matsala a cikinsa, to kamata ya ka gano meye matsalar. Kowa ma ba sai an tambaye shi ba, ba ma sai an maka wani bita ba, cewa matsalar da ilimin mu ke ciki a cikin ƙasar nan matsala ce gagaruma wanda yake sai an ceto ta. Kuma sai ka gano menene ya jefa ƙasar cikin wannan halin wanda zai sa kai ka ƙwato ta. Na farko, masana sai suka ce babban abin da ya jefa mu muka kasa samun wannan abin da aka tanadar mana a cikin harkar ilimi shine wato corruption. Me corruption? Na? Cin hanci. Ya ma wuce hancin, har da baki. Cin hanci da baki da kai duk. Ina ake samun cin hancin? Ana samun cin hancin a makaranta, a ma'aikatar ilimi, a ina, a ina, a ina. In an yi kasafin kuɗi an tara an ce za a kashe naira biliyan 10. Tun ran da aka faɗi kasafin kuɗin, wannan nan ya kasa, ya kafa ma kanshi ƙahon zuƙa ciwon cikin biliyan 10 nan ina da miliyan kaza aljihuna za su. Idan ya sako daga wani wuri zuwa wani wuri, shi ma wani sai ya ce ni ma da rabona a nan. Kai wallahi har zuwa malamin makaranta mai karantarwa, kai wallahi har ɗalibin da ake karantarwa shi ma shiga cikin harkar cin hancin. Ku ce me yasa? Wanda kuka fi sani dai, wanda kuke faɗa ko kuna da hujja ko ba hujja, shine ma'aikatan gwamnati ɓarayi ne, gwamnoni ɓarayi ne, ciyamomi ɓarayi ne, shugaban ƙasa ɓarawo ne, ɗan majalisa ɓarawo ne. Ko kuna da hujja ko ba ku da hujja, kuna faɗan haka. Gaskiya ko ƙarya? To bari ku ji ta gaskiyar. Ko da haka ne baka da hujja, amma dai haka muka kaddara, tun da dai a rubuce masana sun yi bincike sun ce ɗaya daga cikin abin da ke durƙusar da ilimi shine cin hanci. Ina cin hancin da ya kai ko ya wuce gwamnati ta fito da tsari ta ce za a ba da abinci a makarantu na firamare, za a riƙa raba abinci ana ba su, wata rana za a ba su kaza, wata rana za a ba su kaza, wata rana ma za a ba su ƙwai. Kun taɓa jin an taɓa yin wannan shirin ko? To ni na yi jagorantar ba ma kwamishina kawai ba, har ƙungiyoyin da ke kula da irin wannan. A je makarantar da ake raba wannan abincin, a tarar da an haɗa baki da hanci tsakanin shi shugaban makarantar da ita mai yin abincin makarantar da shugaban PTA ɗin makarantar da shugaban menene SBMC ɗin makarantar, me na? Na'am, da shugaban, yes, duk dai wanda suke da ruwa da tsaki an haɗa baki da su. Yau in kika yi abincin, gobe kaki ki nukusani ruwa ya hana a fito da abinci, mu raba kuɗin. In ba ku da shaida ne, ina da ita. Ƙwai za a raba, maimakon ko a bashi ƙwai guda ɗaya, sai wani ya cinye ƙwan, sai a zo a raba ƙwai biyu a ba mutum ƙwai ɗaya a ba mutum biyu. Cin hanci ne wannan ko ba cin hanci ba ne? Gwamnati ce take yin wannan? Na? Ba ita bace. To har iyaye na ciki. Akwai inda za a ba 'ya'yan abinci su rufe abincin su kai gida. Me yasa? Baba ya ce in an ba mu abincin kan ci in kawo gida. An sha samu. A taƙaice, cin hancin a kowane aji, a can ƙololuwa, a tsakiya, a ƙasa, a kuma can ƙasan ƙasa. Kun ga cin hanci inda ya mana illa ko? Na biyu, rashin wadataccen kuɗin gudanar da harkar ilimi. Ƙarya ne mafi yawan shugabanni ke yi in suka ce za su ba da ilimi kyauta a kowane mataki. Ba a iyawa. In ilimin na buƙatar miliyan 100, sai a sa miliyan 50 a kasafin kuɗi. Zai yiwu a gudanar da haka ilimin? Ba zai yiwu ba. Kowane ɗalibi ɗaya na firamare misali, ana iya kashe mishi naira miliyan 5 da dubu 500 kafin a karantar da shi ya gama aji shida na firamare. Kowane yaro na jami'a ana karantar da shi misali daga shigar shi jami'a zuwa fitar shi jami'a akan kuɗi zunzurutu naira miliyan 7. Wannan naira miliyan 7 na ya aka samu ta? Kuɗin da ake biyan malamai, A cire kasan nashi, kuɗin hostel ɗin shi da aka yi subsidizing a cire kasan nashi, kuɗin kaza kaza a cire kasan nashi. Kowane ɗalibi, musamman wanda yake karatun wanda ba engineering ba, za a ga akalla an kashe wajen miliyan 7 kafin ya gama karatunsa. To in ana so a san nawa ya kamata a kashe kowane ɗalibi a shekara, kamata yi a lissafa ɗaliban jami'an guda nawa ne, me suke karantawa, nawa ya kamata a kashe a wani shekara. Wannan kuɗin ya zama to jami'a tana da shi. Ba a iya bayarwa, amma sai a yi ta faɗi a rediyo da talabijin cewa ana ba da ilimi kyauta, gwamnati ce kar kowa ya biya komai, amma ita ba za ta iya biyan abin da zai kamata bayar ba. Na uku, akwai abin da Bature ke cewa political will. Babu irin hoɓasa daga shugabanni cewa ya kamata su ba da ilimin. Ba shi, ƙarya ne. Yadda za ka gane haka, da gwamna da kwamishina da local government chairman, ba ɗaya ɗansu da ke cikin makarantar gwamnati. ‘Ya'yan suna ina? Wace makarantar? Private. Idan gaskiya ne ka yarda da limancin liman, je masallacin kai sallah. Daga ran da ka ce ka yarda da liman, limamin ka ne, amma an zo sallah ka ce "Excuse me", ka koma wani kai sallah, ka yarda da masallacin? In kun yarda cewa makarantar kuna ba da ilimi a makarantunku, to da gwamna da kwamishina da chairman da local government da masoyansu da 'yan kwangilansu da makwabtansu da danginsu, kowa ya kai ɗin shi makarantar. Ba political will. Ana dai 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa. Mu 'ya'yanmu za su je waje su yi karatu, ko kuma 'ya'yanku za mu kasa a yi haka nan duk yadda aka ga dama. Ga dai matsaloli nan. To ban so in cika surutu kan wannan, bari in dawo meye matsayin al'umma da ta samu kanta a cikin wannan hali, me ya kamata ta yi? Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin ku iri na da muka samu kanmu cikin wannan hali, ga abin da ake so a samu a ƙasa: ƙasa mai 'yanci, ƙasa mai hurriya, ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki, ƙasa haɗaɗɗiya dunkulalliya, ƙasa mai tattalin arziki mai ƙarfi. Ilimin da ake so a bamu kenan mu zama. Sai ya zamanto cewa ba ma samun wannan. Muka gano me matsalar. Matsalar shine cinkoso a cikin azuzuwa, makarantun ba su isa ba, ba ƙwararrun malamai. Ko akwai? Akwai mana. Ba ku ne malaman ba? Ba mu ne malaman ba? Da firamare da sakandare da jami'a duk ma daga sama suke. Ai duk yan uwanmu ne, abokanmu ne, ƙannenmu ne, yayyinmu ne, ko ba haka ba ne? A'a. Sannan gashi kuma ba a ba da kuɗin wadatacce. Inda ma aka bayar, da ɓera da kyankyaso su sace waɗansu. Inda ma aka bayar ɗin ya kai ƙasa, a tarar da kuɗin da aka bayar ba zai kai abin da zai bayar ba. Malamin makaranta ba a bashi albashin da zai wadace shi, bare ya je karantar. Waɗansu malaman makarantar ma ba malaman makaranta ba ne, macutan makaranta ne, don su kansu ya kamata a karantar da su. Bari in ba ku misali don in kai wani saƙo. Na yi local government chairman. Ina local government chairman, sai na zo gida tare da 'ya'yana 'yan aji huɗu da aji uku, an ba su assignment a makaranta. Suka zo suka ce, "Baba, ka dawo da wuri ba jiya da safe, a jiya da dare muna ta jiran ka, ka dawo ka yi mana wannan assignment ɗin, ka koya mana wannan assignment ɗin." Na ce, "Ku je wajen mamanku." Uwarsu kuma likita ce. Ta je ta ce ita ba za ta iya ba, ku je, babanku malamin makaranta ne. Saboda haka suka tsare ni. Zan fita kawai sai suka tsare ni, "Baba, mu yi wannan assignment." Wani ce, "Ku ka in gani." Na kalla, na kalla, na kalla, na girgiza kai, na ce, "Kai, ilimi ya ci gaba." Na ce, "Kun ga ina sauri, ina sauri, ku bani shi in tafi da shi. Ku ce da teacher ɗin kun manta da littafin a makaranta, da yamma za ku kai musu, ni ko zan tafi da shi office." Da na je office, ina gaya muku zahiri ya faru ne, ya faru don akwai darasin da nake so mu ɗauka a ciki ne. Ina zuwa office sai na sa a kira mu ES in education. Na ce, "Zo mu director quality assurance da kuma any other director." Suka zo, sai na ce musu, sai na buɗe musu assignment ɗin. Na ce, "Da Allah ku duba assignment ɗin." Suka duba, suka duba, suka duba, suka ce, "Mun gani." Na ce, "To, da Allah ina son ku gaya mun, 'yan aji hudunmu da ke firamare za su iya wannan assignment ɗin?" Suka kalli junansu suka ce, "Gaskiya ba za su iya ba." Na ce, "To, a kira min malaman da ke koyar da wannan lissafin, a kira min su, su zo su koya min." Sai na ga suna kus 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 kus. Na ce, "Ah, quality assurance, eh, na ji ka faɗo ta magana, faɗe ta da ƙarfi." Sai suna cewa, "A ka aje makaranta kaza, makaranta kaza za a je."
Sai na ce, "Me yasa kuke tsalle wata makaranta?" Suka ce, "Ai wannan malamin ba zai iya ba, wanda ke koyar da wannan a wancan makaranta ba zai iya ba." Ina tabbatar muku sai da suka lissafa wajen makaranta biyar, a ta shida ne suka samo, suka yi ittifaki tsakaninsu a kira malam wani. Aka kirawo shi. Sai kafin ya zo sai nake ce musu, "Ah, me yasa kuka yi zaɓe? Ai duk malaman makarantar nan za su iya karanta wanda." Suka ce, "Wallahi ba duka ba." Sai na ce, "Ah, ba duka malami ne da ke koyar da wannan ba zai yi wannan aikin ba?" Suka ce, "Wallahi malamin duka ba za su iya ba." Sai na ce, "To akwai aiki." A lokacin nan abin da nake biyan albashin malaman makaranta na ƙaramar hukuma ta naira miliyan 55 ne duk wata. Duk wata zan biya naira miliyan 55 kuɗin albashin malamai. Da ya zo ya iya yin wasu, bai iya yin wasu ba. Shi gwanin da ake yabo, ya yi wani, bai iya yin wani ba. Daga nan sai na tara duk mai ruwa da tsaki kan haka ilimi a ƙaramar hukuma. Sai na ba su labari, na ce, "Kun ji abin da ya faru." Suka ce, "To malam, wani abu mamaki ne, irin wannan malamin da muke da su, ai sai dai Allah ya kiyaye." Na ce, "A, Allah ya kiyaye." Daga nan suka ba labarai, suka ce, "Ai malaman da muke da su malam kaza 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 kaza." Na ce, "To zan yi musu jarabawa." Eh, wallahi tallahi na musu jarabawa. Na rubuta ma gwamna na wasiƙa, sai NUT suka haɗu suka yi min bore, suka yi min tawaye cewa ban isa ba. Ni kuma na rubuta ma gwamna ce, ko dai in musu jarabawa nan ko in aje maka aikinka. Kun san waye gwamna na a lokacin nan? Ku ɗan guessing mana. A Kaduna, wani ɗan hatsabibin gwamna. Eh, Allah ya muku albarka. El-Rufa'i ne. Sai ya ce, "Sai ka yi." Na ce, "Fe na yi kuwa." Wallahi ne musu jarabawa. Ina da statistics a cikin abin nan ɗina. Ba labari nake so ba dan ai dariya ba, akwai darasi da nake so mu ɗauka. A cikin malaman kashi 100, wallahi ƙasa da kashi 5 ne suka samu 85 zuwa sama. Me muka tambaye su? Jarabawa duka da 'yan littafin 'yan aji 4 da 'yan aji 5 da 'yan aji 3 muka ɗauka. A ba 'yan aji 5, ba littafin aji 5, aji 3 ne da aji 4. Nan muka ɗauki tambayoyin. Bari in ba ku misalin ɗaya daga cikin tambayoyin. Convert 351 into words. 351 into words. Convert it to words. Divide 5201 into 6. Kashi 4.9 cikin 100 ne suka samu 85 zuwa sama. Sauran fa? Sauran daga mai 20 sai mai 30 sai mai kaza. Na karɓi result ɗin, na karɓi aji, ne zauna ni analysis a cikin kwamfuta. Ana haka sai in ji an ƙwanƙwasa mun ƙofa, sai in ga mutane sun faɗi, "Ranka ya daɗe, kai mana rai. Wallahi tallahi dama ba mu iya komai ba. Mu dama da aka ci zaɓe ne sai aka ɗauke mu, aka ce ko tafi ne mu koya musu. Dan Allah kar ka kore mu. Ni wallahi tallahi uwata tana da hawan jini, da wannan albashin nake riƙe ta, ko shara ne ka sa ni, dan Allah kar ka kore ni." Haka aka dinga shigowa cikin ofis ɗina. Wannan shine asalin tushen jarabawa da El-Rufa'i yau malaman firamare a jihar Kaduna. Kuka ji an kori mutane 20,000 daga aiki. Wannan shine asali. Da ya gani a gurina, ya ce, "Ashe ko muna da aiki, ai ilimi ba zai zuwa ko ina ba, kuma sai mun canza shi." ‘Yan uwa musulmi, in dai kuna da irin wannan a cikin malamanku, to har abada za mu riƙa tafiya tako biyu ne gaba, tako uku baya a harkar ilimi. Waye ilimi? Malami shine ilimi. Malami shine ilimi. Matuƙar baka da malami, baka da ilimi. Na yi yawo a doron ƙasa da yawa, ƙasashen duniya. Na je ƙasashe irin su Rwanda, irin su Burundi, inda ba su da gini irin wannan, sai a gidan shugaban ƙasa za ka gini irin wannan. Me wannan? Har da ya sunan wannan abar ma? To, in gaya maka, idan ba gidan kwamishina ko minista ba, ba ka ganin wannan. Inda suke karatu aji dutse ne ake ajiyewa ka zauna a kai. In za ka zo gida, ka zo da teburinka. Kuma wallahi saman ajin nan wato jinka ce, jinka ne. Kuma in ana ruwa, sai su taru a tsakiya domin ruwa yake shigowa, ginin ƙasa ne. Amma wallahi suna turanci, ina turanci, ina hankali turanci na, kar su ce na kwafsa musu. Malami shine ilimi. Idan ba mu da ilimi, ba mu da ilimi, kuma ba za mu je ko ina ba. Wannan shine abin farko da nake so in ɗauka a cikin wannan darasin. Kuma ina so ku sani, da na yi yaƙi aka yi da ni gaba da baya, sama da ƙasa. Uwata kamar ta bar duniya.
Dan Allah ka bar wannan abin, an fitini ni. Na ce, "Hajiya, ki haƙuri, wannan ba gonaki ba ce. Da wallahi haƙƙinki ne kika ce in bari, wallahi zan bari, amma wannan haƙƙin al'umma ne. Kin yadda a lahira Allah ya kama mu biyu da ke?" Ta ce, "A ba ruwa na." Ce, "To, shiru, shiru kawai. Ba zai yi duk wata an kashe miliyan 55 na al'umma a banza ba, kuma na san Allah zai tambaye ni gobe kiyama." Haka muka yi, muka sallame su. Ko da ke ni tsarin da na zo da shi ba shi ya rufa'i ba, ni cewa na yi a canza musu aiki, a mai da su masu shara. Waɗansu duk sun yarda. Ya rufa'i ce wallahi albashin da suka ci na baya ma sai sun biya. Ya ce, "Malam, shi wannan zaluncin naka ai yawa. Ya za a su cuci mutane, ana teachers su suna cheaters, sannan sun cuce, sannan kuma ka ce wai a yafe musu? Sai sun biya albashin baya." To haka muka rabu. Shi kuma malaman jihar Kano duka gaba ɗaya jarabawa. Me nake so in isar shine, al'ummar musulmi, idan muna so mu cikin halin da muke ciki, sai mun daina dogara da gwamnati, sai mun nemi malamai. Ga kuma malamai muna da su. Ina gani kuna zama a bakin benci kuna fira. Ga nan sai ka wuce titunan manyan garuruwan a arewa, kaga samari sun fito da yamma bayan la'asar, an yi ciko, an kafa hula, an zanzare, an zauna bakin titi ana ta fira, kuma sun iya turanci. Amma ga 'ya'ya kuma ba su zuwa makaranta, kuma ga azuzuwan sai su ce wai makarantar gwamnati wai ta cika. To nan masallacin fa, me yasa ba za a buɗe ba? Ba za a buɗe makaranta a cikin wannan masallacin ba? Ya zama to wannan masallacin, ku je ku duba kiristoci shekara 30, 40 da ya wuce, duk wani babban kirista da ya je makaranta a coci ya karatunsa, a coci ne. Sai cocin ba fa ina siffanta masalar coci ba ne, amma dai can ƙuriya za ga 'yan aji ɗaya ne, can ƙuriya 'yan aji biyu ne, tsakiya 'yan aji uku ne, huɗu, aji shida. A cocin ake karatun gaba ɗaya, kuma su je su jarabawa. Me yasa ba za mu yi da masallatanmu haka ba? Kuma ɗalibanmu, mutanenmu, ga su NCE nan, ga masu digiri suna yawo babu takarda. Me yasa ba za su zama malaman ba? Wannan al'amari na farko da al'umma mu kamata karanta na farko. Na biyu, in ka ce sai ɗanka ya je makarantar gwamnati kuma baka da kuɗin kai ɗanka private, shi ke ɗanka ba zai karatu ba? A'a, ni ina ganin duk yadda za a ka bar shi je makaranta. A ɗauki wani resolution na al'umma, kowane masallaci, irin wannan masallacin da ake da haziƙan mutane masu gudanarwa wanda sun farka sun ga abin duniya da ke ciki. A duk wanda yake zuwa aikin hajji yana ganin masallacin Makka da Madina, yana ganin masu karatun Alƙur'ani a gefe, a ƙasa suna zaune suna karatun Ƙur'ani a cikin masallaci, a nan suke hadda Ƙur'ani. La ilaha illallah, ai ban fara ba. Suna karatun Ƙur'ani kuma a nan suke hadda. To ka gaya min wani littafi za a karanta shi ba wanda ba za a yi wannan ba. Ina son ƙara gaya muku, malami shine ilimi. In ana so a gyara duk wani abin da muka faɗa, duk za a iya gyara shi ta hanyar malami. In ka samu malami mai tarbiyya, zai koya ma yaya tarbiyya. In ka samu malami tsoron Allah, zai koya musu tsoron Allah. In ka samu malami mai gaskiya, zai koya musu gaskiya da riƙon amana, kuma zai koya musu karatu su jarabawa. A matsayina ne kwamishinan ilimi, na sani a cikin provision da muke shi a dokokin ƙasar nan, ba a hana ku makarantar ku buɗe ta islamiyya, ku convert ɗinta kana karantar da islamiyya tana karantar da boko ba. Kai, kuna iya tsara makarantar ku, ku ce firamaren mu shekara nawa ake a gama firamare? To kuna ce ta ku shekara 7 za a yi. Wanda uba da yake so ya kaɗin shi ya kawo. Yanzu ce, me yasa ku ƙara shekara 7? A mu ka'idar mu shine duk yaron zai firamare an sai ya haddace, sai ya gama ahalari da Iziya da Ashmawi, kuma karatu Qur'ani sai ya gama hizbi 20 sannan zai gama firamare. In bai haddace wannan ba, ba zai gama firamare ba. Tun kuna samun mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, har za ku samu mutum 10, har za ku ce kun daina karɓar ɗalibai. Duk wannan abin da ake a doron ƙasa, sai an koma an canza tarbiyya ne. Tarbiyya ba za ta gyaru ba sai malami, sai an samu malamin zai yi tarbiyya. Kuma ba dokar da ta hana kai wannan masallacin ya buɗe makaranta. Abin da za ka yi kawai, ka yi register ta quality assurance a under education a matsayin masallacin ma makaranta ne. Ba abin da ya hana ka wannan. Ku karanta ɗalibanku a makarantar ku, ku musu tarbiyya, sannan kuma ku koya musu tsoron Allah, sannan koya musu karatun bokon. Kuma idan kun tashi practical, ku daina practical da abin da bature ya zo da shi, ko ku ɗauke su ku je daji, ku je daji. Yanzu a nan gurin, waɗannan manyan da ke nan gurin kan high table ɗin nan, manya-manyan farfesun da kuke gani, da za ku tsare 'ya'yansu su faɗa muku 'ya'yan itace da ke cikin daji guda 10 da yarensu da hausansu, ba za su iya ba, saboda a bariki suke. Abin da suka sani kawai cin ɗan itace, 'ya'yan karwai da 'ya'yan Abdullah, daga apple sun san apple, sun san banana, sun san orange, amma ɗan itacen da ke daji ba san sunan shi ba, wallahi ba sani ba.
Ganyen da ke daji ba san sunan shi ba. Kuma haɗari ne gare ka kai kana musulmi, dajin da ke kusa da kai, environment da ke kusa da kai, kai baka san shi ba. Baka san wannan ƙirya bace, baka san wannan magarya bace, baka san wannan madaci ba ne, baka san wannan kuka ba ne, baka san wannan darbejiya ba ne, baka san wannan. To ya za ka karanta da ɗanka abin da ya kamata ya sani? Cikin gari yanzu ba sauran ma angulai, duk an cinye su. So in ka samu ɗanka ka ce ɗanka ya gaya maka tsuntsu 10 da ke tashi sama, ba zai lissafa maka su ba. In ya da ka zai ce, "Baba, kaza," dan ita yake ci. Sai ka samu malamin zai gaya mai kai ba shine ka tsuntsu ba, a fita da shi daji ga tsuntsaye iri-iri, halittar Allah. Shine kana koyar da shi, wani malami ya ga wata tsuntsuwa a sama makauniya mai fuffuke ɗaya, sai ya gane tsuntsun. Amma duk wani kada ta faɗe sai ce tab, to na ma itacen, saboda masu noma sun sare itacen, ba sauran itacen da tsuntsu zai sauka. Abin da ke son isar, saƙon da ke son isar shine ilimi shine duniyarmu, shine lahiranmu. Man yuridu fa alaihi bi ilm, wa man yuridu akhirah fa alaihi bi ilm, wa man yuridu wal akhirah fa alaihi bi ilm. Duk wanda yake son ya ɗauka ya zama wani abu sai ya yi ilimi, amma ba ilimin wayar da kai ba, ilimin gina al'umma da za a yi sana'a. A cikin wannan za ku yi a cikin masallacin in kun ga dama, kuna iya cewa ba yaron zai gama firamare sai ya iya ɗinki. Ba dokar ta hana ka kai haka. Ko yaron da zai gama firamare sai ya iya saƙa. Tsarin da muke so mutane su karɓa su yi shine kafin yaro ya gama sakandare, yana gama sakandare shi ya san yana da sana'a kafin shiga jami'a. Yana gama sakandare, ko ya iya ɗinki, ko ya iya sassaƙa, ko ya iya kafintanci, ko ya iya welding, ko ya iya kaza. Akwai sana'o'i da lissafa 75 wanda ɗaya daga cikinsu yaro na iya koya kafin ya gama sakandare. Kuma ba dole ba ne ka ci kana da kayan a cikin masallaci, ba dole ba ne. Abin da za ka yi kawai shine, ina mai walda yake a garin nan? Da Allah, assalamu alaikum yan uwa musulmi masu sallah masallacin nan, da Allah in akwai mai walda a cikin ko da ya sallah a nan, da Allah liman na son ganin shi. Sai ya zo nan gurin. A karam kula, ina gajiya, lafiya, walda kake, ya ina kake? A can Makarfuro nake. To Makarfuro, eh, nan kake sana'a? To Allah ya sanya albarka, Allah ya kaza, mu maka addu'a, Allah ya ɗeba zuri'arka, Allah ya sa albarka, Allah ya kaza. Da Allah muna dan ɗalibai yan makarantar da za su riƙa zuwa koyon walda wurinka. A masha Allah, masha Allah. Ai liman tunda a ce za a riƙa mun addu'a kuma, ai alhamdulillah. Sai a ɗan yi wani abu a yi rajista. Kana tarbiyya kai a matsayinka na malami a cikin masallaci da liman, shi kuma yana tarbiyya a matsayin shi na mai kwamu sana'a, uban kuma na tarbiyya. Salamu alaikum jama'a, akwai kafinta a masallacin da liman na son ganin shi? Sai kafinta ya zo. Gobe mai gyaran lantarki, jibi mai POP, gata mai haka za. Sai ya zamanto duk ɗalibin da zai gama firamare ko sakandare daga masallacin nan, bai gama sakandare ba sai dai koyi sana'a. To gaya min in za a yi zaman banza. Gaya min in za a yi zaman banza. Ku gaya min, ku tambayi ga professor ɗin jami'a nan. Mutum ya gama, ka biya kuɗin makarantar yaro a firamare, nursery, ka biya firamare, ka biya sakandare, ka biya university, ya gama, ya je service, ya dawo, ya zama ci ma zaune. Ilimi ne wannan? Tsakani da Allah. Ya dawo gida kuma ya zama ci ma zaune. An magana, me aka yi? Tuwo, wallahi ni wani ci. To je ka ci abin da zaka ci. Shi ba zai ci tuwo ba. To amma kuma shi bai da sana'a. To wani irin ilimi ne wannan don Allah, in ba yaudara kai ba? Ba ilimi ba ne wannan. Abin da muke cewa shine, wannan bawan Allah da ya je makaranta kafin ya gama, yanzu wannan yaron da kuke gani, inda a ce dan uwan shi bai je makaranta ba, ya tafi koyon walda shekara 3 ko koyon makanikan shekara 3, sai ya dawo gida, wannan kuma ya gama jami'a ya fito. Kai sai ka kana son wannan da ya gama jami'a ko? Amma shi larura ne a wurinka, liability ne. Shi kuma wancan mai walda, shi kuma yana kawo maka dan kuɗin cefane, kana ce mai Allah shi maka albarka. To waye ilimi a cikin su biyun? Na ga prof ya miƙe, wato tsaya kenan. Yan uwa musulmi, me nake son isar? Abin da nake son isar shine ba ilimi ake koyarwa ba yanzu, wayar da kai ne. Idan muna so mu koyi ilimi, a koma wajen malamanmu. Akwai tarbiyyar da aka karantar da mu na ilimi a cikin addinin musulunci. Kuma duk malaman da suka yi shahara akan harkar ilimi, bisa sana'a suka yi ta. To mu ya muke ilimin, muke karatun ba sana'ar, sai ci ma zaune. Abin da faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin ladan. In ne kuskure kuma, wannan daga gare ne da shedan, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah shiga malam, Allah ya saka da alheri, Allah ba da lada. Gaskiya mun karu sosai. Kuma muna ma malaminmu marhaba, gashi ya shigo, Sheikh Abubakar Abdulsalam. Amma an kaje Kano ka faɗi wannan sunan, ba wanda zai Ko gidansa ba za ka kai ka ba, sai ka ce Baban Gwale. Yawwa, to shine sai a kai ka wajensa. Malam, muna barka da zuwa. A yanzu kuma za mu koma insha Allah wajen a Sheikh Dr. Abdullahi Jafar daga Jami'an Usman Dan Fodiyo da take garin Sokoto, garin Shehu Usman. Falyatafaddal mashkura.
رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, idan malamai suna nan da manyanmu, za ka ga mutum zai ji cewa me zai faɗa. Amma dai mutum tun da an kira mu an ce Sheikh ba Sheikh ba almajiri ne, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ɗan faɗi wani abu. Abin da na so in faɗa tun farko, ilimin da muke buƙata da ilimin addini da ilimin zamani wanda ake ce shi na boko da ilimin sana'a. Abin da na fahimta a ƙasar nan, mun samu wani abu da Turawa ke ce mishi dichotomy, wato irin wani rarrabuwa. Yawancin malamanmu na addini ba san boko ba, ko ba haka ba ne? Sai yanzu ne. Sannan yawanci 'yan boko ba su ba na ce duka ba su karatun addini mai zurfi ba. To sannan kuma wajen sana'a sai a hankali, ko ba haka ba ne? Amma idan muna son al'ummar mu ta ci gaba, sai mun sami ilimin addini mai kyau. Aƙalla a sami wani abu wanda ke kowa ya kamata a ce ya same shi. Sannan da ilimin boko ɗin shi ma akwai wani matsayi wanda kowa a ce ya same shi, da sana'a. Insha Allah idan muka samu wannan aka yi tarbiyya kamar yadda malam ke faɗa, to za a sami al'umma nagari. Ba ka ganin wani ɗan kalari ko area boy ko wane ne, insha Allah. To abin da akwai waɗansu abubuwa da ya kamata sai mun gane su. Na farko, Allah madaukakin sarki yana cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Sarakuna idan sun shiga gari za su lalata garin. Shine corruption ɗin nan, za su ɓata garin. Bature da ya zo nan ya ɓata mu. Wannan ya kamata mu san wannan. Cikin abin da Sheikh Abdulrahman bin Hassan Habannaka Almaidani ya faɗa a cikin littafin shi Ajnihatul Makr al-Thalasa, wato fuka-fukan makirci guda uku. Idan bature duk inda ya je zai yaɗa muku jahilci, zai yaɗa muku talauci, zai yaɗa muku cututtuka, sannan zai lalata muku ɗabi'a. Bari in ba ku misali na ilimi. Duk su Sardauna za ka ga diploma kawai suka yi, ba wanda ya digiri cikinsu. Amma in ka je ka ga su Zik, su wane, duk za ka sun yi digiri, wani har PhD ya yi. Kafin a fara samun masu digiri a arewa nan fa sai can wajen 50s haka da sauransu. Kamar a veterinary medicine na san 1954 aka samu wani ɗan Najeriya, mutum mai Borno, ya yi digiri a Sudan. To za ga duk da mutanen mu certificate suke ta yi. Sannan waɗansu hanyoyi wajaje haka, likitanci, injiniya, duk ba a sa mutanen mu ba, da gangar ne ko. Za ka gane haka. Akwai littafi na Dr. Muhammad Ismail Al-Muqaddim. Karatun da ake mana a tsarin da aka yi shi ba don an yi don mu ci gaba ba ne. Shi yasa har yanzu shekara 60 mun kasa ci gaba, saboda karatun akwai abubuwan da aka zazzare ciki. Bari in baka misali. Tun kana firamare ana koyar da kai da Turanci ne. Da can ana koyarwa da Hausa, sannan a fara koyar da Turanci. Idan ana koyar da kai da Turanci, yanzu idan ka zo yara suna biology, ka je ka ce musu me spirogyra ɗin nan, da Allah me spirogyra da Hausa? Ah, gansa kuka. Menene algae? Me algae? Ba ana yin shi a biology ba? Me algae? Akwai wani abu a biology an ce shi moss. Me moss? Shi ma is a form of algae. Moss kainuwa ne, an san kainuwa ko? Kainuwa shine moss. Kana sa shi da shi zaka ga sa duhulu. Ka gani? To duk gashi ana ta karanta moss, algae. In ga yaro ka ce me algae, bai sani ba. Yanzu ka zo ka ce ma mutum da Allah, yaro yana physics, ka zo ka ce mishi zai mai kanin shi bayanin menene gravity. Ga yawan gravity da Hausa, force of gravity. Kawai da Larabci za ce jazibiya, fisgau, fisgau.
Shine kawai. To me yasa? Abu na farko, wa ma arsalna min rasuli illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. Karatun mu ba a cikin yaran mu yake ba, na farko kenan. To gane shi yana da wahala. Yanzu ana ta gama yaro, shi yasa ni nake ganin akwai haƙuri ni da tunanina naziri in ana koya wani yaro "Twinkle twinkle little star", ɓannan kuɗi ne. Yana ta "Twinkle twinkle little star", me little star ɗin bai sani ba, shi dai haddace kawai. Yanzu wani yaro ɗan ƙanina na je yana ta cewa yana state da and their capital ɗin na Anambra, Auka. Me amfanin wannan? Ba da wani amfani. Koya mishi Qur'ani kawai, ka gani. To akwai waɗansu abubuwa karatun, ku yi haƙuri, da yanda Bature ya yi karatunmu ba za mu iya ƙera wani abu ba. Yanzu haka in ka je lab, shi wanda yake kamar injiniyarin ko abin nan, shi ya yi designing ne kawai. Akwai technologist, shi kuma shi zai haɗa abu. Ba za ka iya ƙera wani abu da wannan ba, ko ba haka ba ne? Dr. Muhammad Ismail Al-Muqaddim ya kawo wani labari a Ulul Himma. Wani ɗan Japan ya je Germany, yana so ya san, yana so ya ƙera mashin. Da ya je sai aka dinga koya mishi theory, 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 theory. PhD ya je, sai ga shi ba abin da yake so ba kenan. To ranar nan sai aka yi wani bikin baje koli, sai ya je siyo wani mashin ya kawo shi ɗaki. Ya kwaso duk note ɗin da aka bashi, ya dinga kwancewa, ya kwance wannan, in ya kwance sai ya zana shi, ya kwance ya zana, ya kwance ya zana. Da ya gama sai ya sake mai da shi, ya gane yadda ake haɗawa. To sai kuma ya zo sai ya gaya ma shugabansu, kaga abin da malam ke magana, tarbiyya. Sai shugaban ya ce, "To zan kawo maka wani wanda ya lalace." Da ya kawo mishi, shi ma ya dinga kwanciya, sai ya gane waɗansu ɓangarori ne guda uku suka lalace, sai aka kawo aka sa. To yanzu shi ya gane yadda ake haɗa ba, amma shi ya za a yi yanka ya haɗa wannan? To dole in kana so ka yi wannan, saboda shi wanda yake mulkin ka ya so kullum ka dinga zama ƙarƙashin shi. To hanyar da ya sa maka, in ka bi wannan hanyar ba ta kullewa, sai ka bi wata hanya kuma daban. Sai ya yi dabara, sai ya je, shi ɗan sarauta ne na Japan, sai ya koma mai gadi a kamfanin narka ƙarafa. In ka ga mai gadi, ka ga wani jahili ne kawai. Sai ya dinga koyon kullum yaya ake narka ƙarfe kaza. In ya je aka yi aiki sai ya dawo, ya zama lebura ne, amma a cikin aikin leburanci har da gadi yana yi. Sai ya je ya ga yadda ake wannan aiki. To da ya gama, kaga ya san yadda ake haɗawa, ya san yadda ake narka ƙarafunan, aikin da leburori suke yi ne, shi mai ilimi ba yi. Da ya gama shikenan, sai sarkin Japan ɗin ya ji labari, sai ya aiko mishi da kuɗi, sai ya sai injinan aiki, ya koma ƙasansu. Da ya koma ƙasan, sai sarkin ya ce ya zo, ya ce a tukuna. Sai da ya ƙera mashina guda tara, sannan ya je kai ma sarkin Japan. Aka kunna mishi, ya ji ƙaransu, ya ce, "To ka ɗauko mana girman Turai ka kawo mana nan." Shi yasa haka Japan sun ci gaba, sun san wannan. To in dai muka bi wannan hanyar da Bature ya samu, ba za mu je ko ina ba. Sai mun yi kuma abin da wannan boko ke koya mana, thinking inside the box. Shi yasa yaro idan ya digiri, yawa da zai yana ganin ƙauyanci ne a gan shi na sai da kankana a bakin titi, zai ce ka ba zai yi ba. To ya an sa shi wani ƙunƙumi haka, to sai an koya mashi ya fitar da kanshi daga wannan tunanin. Ina jin abin da za mu yi ɗan tsari haka ƙila a gurguje, tsarin karatun addini. Karatun addinin mu, ga malamanmu nan, muna da hanyoyin karatun addini guda huɗu ƙila ko biyar. Muna karatun addini na allo, muna na islamiyya, muna na zaure, muna na masallaci ko da irin na kulliya. Su ne dai guda biyar ƙila ko. To yawanci zan ɗauki kawai misali kamar guda biyu. Yanzu in yaro ya islamiyya ya gama, yana kuma secondary school ne, shi ba haya islamiyya ba, ina zai koma yana karatu? Za ga ya koma yana karatu a masallaci. To matsalan karatun da muke da shi a masallaci, za ga littafi an ɗauka awa 1 ake yi a sati. Shekara nawa za a yi sannan yaro ya haddace littafi? Yanzu an aka sa Bukhari haka, sai an shekara wajen 20 ba a gama ba. Sai dai an samu malamai suna daurori ana abin nan. Sai ga wani yaro wanda ka riga shi fara karatun Buhari, ya je Madina ya dawo shekara 4 ya dawo yana cin gaba da koyar da kai. Ko ba haka ba? Ka gani.
To sai an yi hanya wanda yaro ya gama Islamiyya zai ci gaba da karatu. Sannan za ka ga yawanci wanda ya karatun Islamiyya ɗin nan ba a ba Larabci muhimmanci. Yana da karatu, ya san hadisi, amma ba Larabci, ko ba haka ba ne? Ko waɗansu abin. To irin wannan, waɗansu ƙasashe kamar Masar da na gani suna da waɗansu ma'ahid i'dad du'at, karatu ne ake sosai. Ka ga malami gashi ɗan boko, likita ne, veterinary doctor ne, pharmacist ne, injiniya ne, amma malami ne kuma zai huɗuba, zai kaza, komi saboda an koyar da shi. Ina ji abin da za mu yi, mu yi wani tsarin karatu mana. Musamman misali mu ce a Ƙur'ani muna so kowane yaro aƙalla yaronka ya sauke Ƙur'ani, aƙalla ya haddace izifi 5, aƙalla aƙalla. Amma inda hali ma, da na zauna Masar na ga akwai garin da duk shekara sai sun yaye mahaddatan Ƙur'ani 1000. Na ce, to me zai samu ma ba za mu abin nan? Suna da wani tsari ma wanda yaro a primary school zai haddace Ƙur'ani, a nursery ya sauke, a primary ya haddace. Ya mu iya ma tsari yanzu duk yaro ya haddace rubu'i duk sati, cikin shekara 6, 7 insha Allah ya haddace Ƙur'ani. Nan garin ma akwai albarkar haddan Ƙur'ani nan. To mu sama kowane yaro ma zai haddan Ƙur'ani mana. Sannan mu sama kowane yaro yanzu a fiƙihu na Malikiya, ko a ce yaro ya karanta zuwa risala aƙalla, ko ba haka ba ne? Haka haka kowane karatu mu sa. A nahawu a ce ya karanta nahawul wadi ɗaya ɗaya, na biyu, na uku. A tauhidi ya yi karanta kitabun tauhidi, ya san usulul iman, ya san kaza. Ware wannan. Sannan sai mu yi a boko. Babban matsalar mu a boko tun daga firamare ne matsala. Ni na yi makarantar gwamnati ne tun daga farko har ƙarshe, ban taɓa makarantar kuɗi ba. Amma yanzu makarantar da na yi duka ba ni iya zuwa in kai ɗana. Saboda mene? Karatun ba da inganci. Kamar abin da malam ke faɗa, shugabanninmu ba su ga 'ya'yansu. To maimakon mu wani taimako mana. Akwai abin da za mu yi kamar guda uku. Na farko, waɗannan extramural lessons. Extramural lessons za ka ga a manyan garuruwa akwai su. Na san kila nan garin da ga Zaria abin nan ana yi, Funtuwa, Gombe, Sokoto ana yi. To me zai sa a ce a kowane gari da yake da secondary school ba mu da wannan tsarin? Mai yi waƙafi kawai na wannan extramural classes. Komin matsalan da yake da shi a secondary school da primary, a primary kawai akwai yadda yaro English da maths kawai ya yi iya su da kyau kawai. A secondary school misali an sa mishi English da maths, to ai haƙuri, English, maths, physics, biology, chemistry. Idan ɗan art ne kila haɗa mishi economics da wani abin nan. Wannan yana da kyau mu yi wannan. Sannan na biyu, malaman makaranta ɗin nan, za ka ga malaman da ke makarantar gwamnati ai ba su kai ma, sun fi qualification fiye da wanda suke na private. Amma saboda matsawa da jajircewa, shi ma zai ga headmaster makaranta ba kai ɗan shi makaranta, ya kai shi private. To mu wani tsari mana. Yanzu da za a samu wani, wato duk abin da yake babu reward and punishment system, ko babu wani abin da zai sa mutane su ji kwaɗayi, babu kuma wanda ya kuskure a magance shi, da wuya a samu abin nan. Idan yanzu za mu samu misali a ce abin da suke a Masar, duk an yi jarabawa kamar secondary school, daga na ɗaya zuwa na 10, waɗanda suka fi ci a state za a karrama su, gwamna da kanshi zai ba su abin nan, za a buga wannan su a local government haka. To mu a nan misali yanzu a ce kamar wannan masallaci, duk shekara duk yaran da suka yi ci credit kaza za a zo a karrama su a nan masallaci, a ba su kyauta. In an yi jarabawa na third term, ko kowane yaro wanda ya na ɗaya zuwa na 10 a makarantarsu ya kawo a karrama shi, ko da ɗan littafi aka ba shi, duk iyayen yara sun zo, ko ba haka ba ne? Wannan yayi na ɗaya, abun da yana nan yana kwakwalwar yaro, za su abun nan. Kuma muna iya irin wannan. Sannan mu sami wani asusu a kowane masallaci na tallafa ma ilimi, na tallafa ma ilimi, mai waƙafi na ilimi. Sannan na game da karatu ilimin sana'a, idan muka duba nan ƙasanmu a boko, ya kamata a ce kowa wanda ke da hali, musamman maza, Ko mutum ya yi digiri ko HND aƙalla. Sannan mu duba abubuwan da ba mu da shi ba a gida haka, aƙalla a ce an samu waɗansu karanta harkan science, waɗansu a samu likitoci, samu kaza. Yanzu ka zo ka duba ƙasar nan, sai ga likitoci nawa muke da su. Yanzu ka ɗauki kamar wannan state ɗin, duk da ana boko sosai, za cikin inda ake boko, ka je ka ɗauka ƙila da wuya ka samu likitoci 20,000, ko ba haka ba ne? To amma ka duba mutane miliyan nawa ne ana. To a wajen sana'a kuma, na gaba da professor ta aƙalla babban sana'a mu a nan arewa shine noma da kiwo. To kowane yaro mu koya mishi noma, mu koya mishi kiwo, sai mu samu wata sana'a ɗaya ko biyu. Yanzu misali, idan yaro ya iya kafinta, sai mu ya iya ɗinki. In ya iya ɗinki, ya iya kafinta, suna taimaka ma juna. Ya iya walda, ya iya iron bending, suna taimaka ma juna. To haka sai mu samu sana'a. Akwai sana'o'i kuma da yawa da ba mu yi. Ya kamata a ce duk mun yi statistics na sana'o'i, mu ga wannan sana'a ba mu da shi, mu samu mutanen wannan sana'a ba mu da shi, mu samu mutanen. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.